To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, yayin da ake ci gaba da ɗauki ba daɗi a kewayen wasu asibitocin Gaza, shugaban Amurka Joe Biden ya ce dole ne fa a kare asibitocin daga yaƙin na Gaza. Bayan da jami'in binciken da aka samu da laifin kashe 'yar jarida Anna Politkovskaya ya yi ma Rasha yaƙi a Ukraine, Rashar ta masa ahuwa. Sannan shugaban Amurka Joe Biden da shugaban China Xi Jinping za su gana a birnin San Francisco a goben Laraba kan wasu jerin batutuwa na bai ɗaya da kuma na matsalolin duniya.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyoyin kwadago a Najeriya sun fara yajin aikin gama gari a yau Talata, sai dai wasu tuni wasu 'yan ƙasar suka fara bayyana rashin jin daɗinsu akan salon ƙungiyoyin.
Ni a tanin da nake, gaskiya ba a yi shi dan talaka ba ne. Akwai abin da ya kamata za ka yi wanda za ka ce zai iya taimakon talaka, shine azumin suka ce bari su je su blocking House of Assembly, kuɗin da aka ce za a sai wannan motocin bai kamata ba. Da shine za a ce sun yi fighting ɗan talaka.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa albarkacin ranar yaƙi da cutar suga ta duniya yau 14 ga watan Nuwamba, hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun ce suna ɗaukar matakai wajen daƙile kamuwa da cutar da ba da damar yin gwajin cutar ga 'yan ƙasar. Sannan za ku ji cewa ƙungiyar alƙalan shari'a a Nijar ta gargaɗi hukumomin ƙasar game da buƙatar ɗaukar matakan da ta ce za su taimaka wajen warware matsalolin da ke haddasa tarnaƙi a fannin shari'ar. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Noma Tushen Arziki wanda zai ci gaba da tattaunawa akan batun sabon irin masara. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
To assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce dole a kare asibitocin da ke cikin Gaza yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da auna cibiyoyin lafiya a wannan yankin ƙasa na Falasɗinawa bisa zargin cewa Hamas na rabewa da asibitocin. Shugaba Biden na ansa tambayoyi ne kan taɓarɓarewar al'amura a asibitin Al-Shifa, wanda shine cibiyar lafiya mafi girma a birnin Gaza, wanda kuma sojojin Isra'ila ke ci gaba da yin masa ƙawanye a na kwanakin nan. Al'amura sun tsaya cik a Al-Shifa saboda rashin makamashi, abinci da ruwa. Dubban majinyata da suka matsu sun gudu daga asibitin na Al-Shifa a ƙarshen mako, inda suka bar sauran majinyata 650 da wasu dubban Falasɗina wanda aka raba su da muhallansu da ke kuma neman mafaka daga wannan faɗan. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta faɗi ranar Litini cewa majinyata 32 sun mutu a asibitin na Al-Shifa, ciki har da wasu jarirai uku, tun bayan da aka yi masa ƙawanya saboda rashin wutar lantarki. An yi afuwa ma tsohon jami'in binciken Rasha Sergei Katsikobanov, wanda aka samu da hannu a kashe wata 'yar jarida mai binciken kwakwaf Anna Politkovskaya a shekara ta 2006 bayan da ya shiga yaƙin Ukraine, a cewar lauyansa a yau ɗin nan Talata. Dubban fursunoni ne aka ce an tura su yaƙi a Ukraine tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da farmakinta a watan Fabrairun bara, inda masu suka ke cewa wasu daga cikin fursunonin sun sake aikata manyan laifuka bayan da suka dawo daga fagen daga. A matsayinsa na mayaƙi na musamman, an gayyaci Katzikanov ya rattaba hannu kan wani kwantaragi na shiga wannan aiki na musamman na soji. Bayan da kwantaragin ya ƙare, a masa afuwa a ƙarƙashin dokar ikon shugaban ƙasa, a cewar lauyansa Alex Michael Chief ga manema labarai ko AFP. Shugaban Amurka Joe Biden da shugaban China Xi Jinping za su gana a rukunin gidaje na Filoli mai cike da tarihi a kudancin birnin San Francisco a gobe Laraba, inda za su shafe sa'o'i wajen 4 su tattauna, wato su yi wata tattaunawa mai zurfi kan wasu jerin batutuwa na bai ɗaya da kuma matsalolin duniya, a cewar jami'ai masu masaniya game da shirye-shiryen da ake yi. Za a yi wannan tattaunawar ce a bayan fagen wani babban taro na hulɗar tattalin arziki tsakanin ƙasashen Asiya da Pacific, wato APEC, wanda wannan birni ke ɗaukar nauyinsa.
Da shi da shugaba Biden za su isa San Francisco a yau ɗin nan Talata gabanin ganawar tasu, wadda aka tsara kan cewa za ta hada da wata liyafar cin abinci da wata 'yar takawa haka a rukunin gidajen, da kuma wata 'yar gajeruwar ganawa da za ta hada da mai bayar da shawara kan tsaron ƙasa Jake Sullivan da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Sa'o'i bayan fara yajin aikin gama gari da ƙungiyoyin kwadago na Najeriya na NLC da TUC suka kira a yau Talata, 'yan ƙasar sun fara nuna rashin jin daɗinsu da salon ƙungiyoyin, wanda suka ce talakawa suke ƙara ƙuntata. A halin da ake ciki, gwamnatin tarayyar Najeriya ta kira taron gaggawa da ƙungiyoyin don neman hanyar warware matsalar. Wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulra'uf na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Daga misalin ƙarfe 10 na safiyar yau ne dai 'yan Najeriya a manyan birane, musamman ma babban birnin tarayya Abuja, suka fara ganin sakamakon yajin aikin, akasari ma waɗanda ke fitowa harkokinsu na yau da kullum, inda aka sami ƙarancin motocin zirga-zirga, katsewar wutan lantarki, rufe ofisoshin ma'aikatan gwamnati da dai sauransu. Tun dai wasu mazauna birnin Abuja da ma wasu sassan ƙasar daban-daban, kama daga Kaduna, Nasarawa, Borno da dai sauransu, suka fara nuna rashin jin daɗin su da salon da ƙungiyoyin kwadagon ke ɗauka na yajin aiki ba tare da la'akari da matsin da suke sanya talakawa waɗanda ya kamata suna karewa a ciki ba, inda wasu ke cewa an fara siyasantar da harkokin ƙungiyar.
Sunana Alhaji Munkailu daga Kaduna, na fito na dawo Abuja. To ne ba mu da matsalan wuta, amma tun da su wani mutane sun ce Labour Congress sun zo sun mai da komi da komi political abun nan, wai suna yin strike, suna ba talakawa mutane wahala. Allah a yi yadda gwamnati ko DSS ne za a yi ne, a je a kwashe su, a rufe su, a bar mu mu ci gaba a Najeriya. Ko kamfanin mu yanzu siyan diesel wahala ne. Dama NEPA ne muna ɗan manage da su. Yanzu kowa da kowa dole mu yi close down. Gida ma aka generator ne muna amfani da shi. Generator din ma jiya sadda muka sha wahala kan mu samu petrol wanda mun siya. So ga mu mun zo na gaban gida yanzu, domin cikin gida ya zafi, muna shan iska a ƙarƙashin busuwa. Muna da kamfani wanda yana nika mai ridi da cleaning ridi wanda muna tura kasan Turai. Muna yi amfani da wuta, muna biyan miliyan 3 kowane wata ne muna biyan NEPA kan kamfanin mu. Yanzu muna da yin aiki, kowa da ya samu abinci ne.
Sunana Abdulaziz Mala. Alal hakika yau da muka taso da safe muka gan ba mu da wuta, kuma muna da ayyuka da dama. So wannan aikin ya kawo mana cikas bisa abubuwan da za mu yi yau da kullum a yi wa Maiduguri. Ina da schedules na tafiya da jirgi, saboda wannan hayaniyan ba dama na yi tafiya, sai da na daga wannan tafiya ta. Bikin namu akwai wanda suke sayar da kayayyaki da sauransu. Wannan abin lalle abin takaici ne, ya kamata a yi da wuri a sulhunta wannan.
Sunana Ibrahim Magaji. Eto gaskiya abun ba wai abu ba ne mai daɗi, kuma ba abu ba ne wanda za a iya cewa an yi fariya da kanshi. In kika lura yanzu kin same ni ina ƙoƙarin in tafi meeting ne, amma abun bai yiwu ba. Strike din ya sa mutumin da ya kamata mu haɗu da shi yanzu yana kama ni cewa na ɗaya bai da wutar da zai ma aikin da ya kamata ya fito mu haɗu da shi. Na biyu kuma matsalar da ake ciki ga shi, ya kamata a ce mai da ake amfani da shi ana ta da generator, babu ma access ɗin da zai iya zuwa ya je ya samo shi. Ni a tunanin da nake gaskiya ba a yi shi dan talaka ba ne. Akwai abin da ya kamata za ka yi wanda za ka ce zai iya taimakon talaka, shine azumin suka ce bari su je su blocking House of Assembly, kuɗin da aka ce za a sai wannan motocin bai kamata ba. Da shi ne za a ce sun yi fighting ɗan talaka, amma talaka da yanzu yana ƙoƙarin rayuwar shi zai taimaki shi, kun zo kun ce kada a je aiki. Kin gani, a gani na gaskiya ba a yi shi dan talaka ba ne, an yi shi ne saboda da on personal interest. To wannan abin tsakaninsu da gwamnati ne.
Da muka tuntuɓi ƙungiyar kwadago ta NLC akan matakan nasu, sakataren tsare-tsaren ta Kwamarad Nasir Kabir ya ce.
To, mu dai abin da muka sani, muna nan muna haɗa kan membobin mu a yajin aiki na tafiya yadda aka sani. So ba mu so mu ce wani abu ko mu yi wani abu. Abin da muka sani, yajin aiki na nan ana yi. Saboda haka duk wani bayani a sai ki jira sanarwar da za mu fitar daga wannan ƙungiya.
Kazalika rahotanni sun yi da cewa gwamnatin ƙasar ta bakin ministan kwadago da ayyukan yi Simon Lalong ta kira taron gaggawa da shugabannin ƙungiyoyin kwadagon yayin da aka fara ganin tasirin yajin aikin a faɗin ƙasar. Sai dai ya zuwa yanzu ƙungiyoyin ba su ce uffan a game da gayyatar da aka yi musu ba. Ita ma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta shiga yajin aikin sai baba ta gani da Ƙungiyoyin ƙwadago ta NLC da TUC suka shelanta. Yajin aikin na ƙungiyoyin NLC da TUC da baya rasa nasaba da sa'insa da ya wakana tsakanin shugaban NLC Joe Ajaero da gwamnatin jihar Imo, wanda tuni masu sharhi akan al'amuran yau da kullun suka ce bai dace a tsayar da ayyukan yau da kullun na miliyoyin 'yan Najeriya cir a bisa rikici tsakanin jiha da wani mutum ba. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulra'uf da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniyar.
To Maryam, mai gabatar da kara wanda aikinsa ne neman sauran masu laifin da ke buya ma kotun duniya da ke shari'ar manyan laifukan da aka tafka a Rwanda, yau ɗin nan Talata ya tabbatar da mutuwar Alois Ndimbati, wanda ake zargi da aikata kisan kiyashi. Cikin shekaru 3 da suka gabata, kotun ta ƙasa da ƙasa ta shari'ar manyan laifuka ta IRMCT ta kama wasu 'yan Ruwanda biyu da ake zargi da taka rawa a kisan kiyashi, ta kuma tabbatar da mutuwar wasu masu guje ma kotun su huɗu, ciki har da Ndimbati. A wani bayani, masu gabatar da kara na Majalisar Ɗinkin Duniya sun gamsu cewa Ndimbati ya mutu a Ruwanda tun a shekara ta 1997. A ƙarshe, tun a farkon wannan shekarar likitar da ta je wato take jagorantar shirin Hukumar Lafiya ta Duniya WHO na kawar da cin zarafin mata a baɗalance ta tafi Congo don ɗaukar mataki kan wato taɓargazar lalata mafi girma a tarihin ɓangaren lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin, wato cin zarafin mata a wajen 100 da wasu ma'aikatan ɓangaren lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi a lokacin bullar annobar Ebola, bisa ga wani rahoton cikin gida na WHO mai nasaba da bulaguron na watan Maris da Dr. Gaya Gambi Hawage ta yi, ɗaya daga cikin matan da aka ci zarafinsu wadda ta tattauna da ita ta haifi yaro mara lafiya wanda ke buƙatar kulawa ta musamman, wanda hakan ke nufin ƙarin nawayar kuɗi ga wannan matashiyar uwa a ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi talauci a duniya.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Ranar 14 ga watan Nuwamban kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don yin faɗakarwa game da cutar siga. Albarkacin ranar, wato yau kenan, hukumomin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar sun yi wa 'yan ƙasar jawabi a kafofin yada labarai akan ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen daƙile kamuwa da cutar da ba da damar yin gwajin cutar da kuma magani a cikin sauƙi. A nasu ɓangaren, masu maganin gargajiya suna masu cewa suna iya ba da tasu gudunmuwar ga waɗanda ke fama da wannan cuta. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako ya aiko mana da wannan rahoton.
Manjo Janar Kanar Garba Hakimi shine ministan kiwon lafiya na gwamnatin sojan jamhuriyar Nijar. A lokacin da yake wa 'yan ƙasa tambihi a kahohin yaɗa labarai na ƙasar game da ranar yaƙi da cutar siga, ya ce:
C'est une occasion pour accentuer les efforts de sensibilisation
Ranar ta yau dama ce ta ƙara wayewa jama'a kai da ma haɗa gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki don yaƙi da cutar siga a jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashen duniya. Kuma game da haka, in ji ministan, na motsa ma'aikatan ofishin minista na domin su bullo da sabbin fasahohin yaƙi da cutar siga.
La prévention de cette maladie.
Su ma likitoci sun yi amfani da wannan ranar ta yaƙi da cutar siga a jamhuriyar Nijar don faɗakar da 'yan ƙasar game da yadda wannan cutar ke iya zo ma ɗan adam. Wannan shi yasa na tuntuɓi Dr. Sule domin samun ƙarin bayani game da cutar siga.
Na rana kamar da aka sani, duk kowace shekara ana tunawa da rana ce ta masu ciwon sukari. Don haka duk kowace shekara, don kada a manta da wannan ciwo, ana ƙoƙari a yi ma mutane tuni da wannan ranai. Wannan cutar ta sukari da ake a gane mutum na ɗauke da ita, akwai alamomi da take gwadi. Daga farko dai za ka ji ƙarshen yatsunka suna wata 'yan majire-majire, da na kafa da na hannu.
Haka ji wata ran ƙafa ita kanta tana majiriya, ka ji jikinka yana ɗan sanyayewa kaɗan, kuma za ka ji ga kanan baka da wani amfanin komi, kullum gaji kake sai kwana, kuma ga yawan hitsari da dare. In ka kwanta kana aikai tashi wajen 10 ko sha wani abu da rana ma haka, kana tsaka hirar da mutane sai ga ka tashi ka shiga cikin magewayi zuwa hitsari. To alamun kenan wanda suke nuna wannan cuta tana kusan kama mutum.
Maudu'in wannan shekara na bana game da yaƙi da cutar suga na cewa cutar suga, kowa ya samu damar kulawar asibiti don samun waraka. Kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da masu magungunan gargajiya a ƙasar ke cewa suna iya nasu ƙoƙari domin warkar da masu wannan cutar, kamar yadda Jikan Baushi na dajin Rugu ke cewa.
Ina mika godiya mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da bayyana farin cikin mu da Allah ya kama wannan rana ta.